To fa wata sabuwa, Adam Zango ya fusata, inda ya bayyana cewa wannan karo fa ba daga kafa, kowa ya masa shi ma zai yi masa. A taƙaice dai Adam Zango ya fito ya ce babu maganar ɗaga kafa ga kowa da kowa a wannan shekara da muke ciki. Wato dai duk wanda ya taba shi ya taba shi, ba maganar a yi shiru, domin ya ce shiru din ba alkhairi ba ne a gare shi. Saboda haka a wannan karan duk wanda ya taba shi zai taba shi, kamar yadda muka gani a shafinsa na TikTok ma ya fara taba wani mai suna Dr. Hussein Kano, a lokacin da Dr. Hussein ya yi masa wasu maganganu, bayan shi Adam Zangon ba shine wanda ya wallafa abin ba, irin wanda suke buɗe shafi da sunan mutum ne, irin su ne suka buɗe shafi da sunan Adam Zango suka wallafa wata magana da cewa wato Adam Zangon wai zai kama Dr. Hussein. To hakan ne yasa Adam Zangon ya fito ya wanke kansa ga Dr. Hussein, kuma ya ja masa Allah ya isa, ya ce masa shi ba shi ba ne ya wannan magana, kuma idan duk wanda ya kawo ainihin wanda ya waccan magana ko kuma idan wanda ya kawo bidiyon Adam Zango yana faɗan cewa za su ɗauki mataki ga Dr. Hussein Kano, to zai ba da naira miliyan 1. To dai yanzu Dr. Hussein Kano bai tantance wannan bidiyon ba yi wannan magana, saboda haka Adam Zango ya fusata fi sosai sosai a wannan karo. Kuma ya ce babu wanda zai bashi haƙuri ya haƙura, kan wanda ya zo ya biyo shi ta DM, wato ta message, yana ce masa wai ya haƙuri don wannan karo ba zai haƙura ba. Duk wanda ya taɓa shi fa ya taɓa shi, wato kamar dai kalmar da Hausawa ka cewa ko kuma Turawa ka cewa ko kuma 'yan Najeriya suka ƙirƙiro mai suna "No gree for anybody". A wannan karo Adam Zango fa ya ce "No gree for anybody". To